ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. وما سكلموا السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe. A yau ma kamar kowace rana kuna bibiye da mu cikin wannan shiri, muna tare da Malam Mustapha Muhammad domin mu ci gaba da wannan shiri mai albarka wanda yake nuna matsayi da kuma makamai da falaloli na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To akarmakallah, barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Masu kallon mu, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri.
Na'am. To insha Allahu a masu kallon mu, kuna bibiye da mu a cikin shirinmu da ya gabata wanda malam ya yi mana bayanai sosai akan ƙulle-ƙulle da kuma wato matsaloli da su Nasibawa da kuma Banu Umayya suka samarwa da wannan addini da kuma irin cutawa da suka yi wa Imam Ali alaihi salam. To insha Allahu yau ma za mu miƙa tambayar mu zuwa ga malam domin ci gaba da jin yadda waɗannan abubuwa suka biyo baya. Akramakallah, satin da ya gabata kun yi mana bayani akan cewa wato su Nasibawa sun nuna cewa Imam Ali, suna nuna cewa ba khalifa ba ne mama shi kan shi khalifan da suka yadda da shi cewa wannan khalifa ne na uku a nasu mahanga ɗin ta Ahlus Sunna. To amma su Nasibawa suna neman ba suna na cewa ba shi ba ne, har in sun kira sunan khalifa na farko da na biyu da na uku, maimakon su faɗi Imam Ali a na hudun sai su faɗi Muawiya. To saboda haka insha Allah idan akwai wasu ƙarin bayanai akan wannan matsaloli nasu Nasibawa, sai a ƙara yi mana bayani insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. والسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya shige mana gaba a cikin abubuwan da za mu faɗa, sannan kuma ya kasance tare da mu da ku masu kallo baki ɗaya. Malam Anas, kamar yadda ka yi magana cewa Ibn Taimiyya a lokacin da muke karantawa satin da ya gabata, da mutane waɗanda suke bisa wannan hanya tashi ta Ibn Taimiyya da ma gaba ɗaya tushen na Banu Umayya baki ɗaya, suna ta ƙoƙarin nuna ma cewa Alin nan fa da ake ta magana, to ba ma fa khalifa ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala Allah ƙila wasu za su iya yarda cewa shi khalifa ne, amma su a wurin wannan turba ko wannan layi ko wannan gida na Banu Umayya, ƙoƙarin su shine cewa su nuna wa al'umma cewa Alin nan fa baya cikin waɗancan mutanen da aka kira da khalifofi na shari'a guda huɗu. Amma su wane ne zai cika gurbin wannan na huɗu ɗin, tunda sun iya ƙoƙarin fitar da Ali alaihi salam daga cikin wannan tafiya ɗin, cewa shi baya cikin waɗannan khalifofi, kamar yadda duniyar sunna suka ƙarrara cewa Ali alaihi salam shine khalifa na huɗu bayan Abubakar da Umar da Uthman. Ali shine khalifa na huɗu a jerin su da suka tabbatas. Shi yasa har kullum muke nuna wa al'umma cewa Banu Umayya da dukkan wanda ke bisa turbata Ibn Taymiyya, Wahabiyya, Salafiya, Izala, Cewa waɗannan mutanen ba ahli sunna ba ne.
Gaskiya ne.
Duk sanda muke magana makaranta ta sunna, to ba muna magana ba ne da bawahabiyan mutum wanda shi kwata-kwata ba a san ina ya dosa ba, ba a san ina ya karkata kan shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Wani mutum ne wanda da shi da turbar da yake sama, turba ce wadda take kira akan abin nan a shiga wuta, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya kira al'umma, ya nuna ma al'umma cewa Ammar, kamar yadda manzan Allah ya fito daga bakin manzan Allah cewa Ammar wasu mutane suna kiran shi zuwa ga wuta, shi kuma yana kiran su zuwa ga shari'a da aljanna.
Aljanna.
Waɗannan mutanen ba kowa ba ne illa mutanen da duk ke bisa wannan turba ta Banu Umayya a wannan zamani, kuma mutanen da suke wannan turba ta Wahabiya, Salafiya, Izala da sauran karikitan da suka ɗoru da kansu, Da'ash ne za a kira su, 'yan Taliban ne, Jabhatun Nusra ne, Boko Haram ne, duk ma dai sunayen da suke ɗauka a wurare daban-daban, Al-Shabab ne, wane ne, duka waɗannan mutane mutane ne masu kira zuwa ga wuta, ba masu kira zuwa ga al'umman manzon Allah zuwa ga tsira da shiriya ba.
Gaskiya ne.
Saboda mutane ne wanda suke ta ƙoƙarin nuna cewa inda addinin yake, inda addinin ya tsoro, waɗanda suke ginshiƙai taraku na wannan addinin, to su ba waɗannan ba ne, ba wata tsiya ba ne a wurin wannan layin na Banu Umayya. Saboda mi? Saboda gaba da ƙiyayya da tsanani da suka ɗora ma zuri'a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa suke ta ƙoƙari da iyaka iyawarsu na nuna cewa dukkan abin da ya fito wurin Ali alaihi salam na falala da wane ne, da kuma Fatima da Hassan da Husaini da 'ya'yansu guda tara ɗin nan har zuwa Mahadi wanda muke saurare, cewa dukkansu waɗannan ba falala ba ne. Ko kuma idan ruwaya ta zo ana ƙoƙarin sai a nuna wannan ruwaya ba ingantacciya ba ce.
Na'am.
To, kamar yadda muka karanta a satin da ya gabata, Ibn Taymiyyah yana ta ƙoƙari na nuna mutane cewa fa ba kowa ba ne wanda ya kasance da Ali alaihi salam yake mutumin kirki.
Na'am.
Wato mutanen da suka yi ma Uthman tawaye, khalifa na uku, waɗannan mutanen mutane ne zannagari banza ne.
Na'am.
A tabiri na Ibn Taymiyyah, walala za mu zo mu karanta cewa yana son ya nuna ma al'umma cewa kar ku ɗauka cewa dan an gaya muku ko tarihi ya zo muku da cewa akwai wata al'umma da suka yi ma khalifa Usman tawaye, cewa ku ɗauka mutanen kirki ne, ko da ko cikinsu akwai sabon manzon Allah.
In ji shi kanshi Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah abin da ibara shi take nuna cewa wasu mutane ne zannagari banza, su ne suka yi ma khalifa na uku tawaye har suka je suka shekar da jinin shi suka kashe shi.
Na'am.
Duk da kuma maganganu na Amirul Mu'minin da yadda tarihi ya nakalto mana cewa menene ya jawo zubar da jinin khalifa na uku, su wane ne suka yi wannan kisa din? Su ne Banu Umayya. Idan Ibn Taymiyya ya yarda cewa Banu Umayya mutanen banza ne, to dama su ne suka yi kisan Usman.
Kwarai da gaske.
Mu ma kuma dama mun san mutanen banza ne. Amma idan yana nufin cewa sahabban da suka goya ma Ali alaihi salam yake so baya, yake so ya raunata, to za mu gani cewa da gaske ne wannan layin ko kuma abin da Khalifa Uthman ya aikata a lokacin gwamnatin shi, shin abu ne wanda ya cancanci a yi mashi wannan abu ko bai cancanta ba?
Cancanta ba.
Sannan mutanen da suka goyi bayan Uthman, suka kasance tare da Uthman da Muawiya, mutanen arziki ne ko ba mutanen arziki ba ne?
No.
Wannan tarihi shi zai nuna mana haka, da kuma mutanen da suka yi ƙoƙari suke bin wannan turba ta Banu Umayya, suke kare manufofi na waɗannan abubuwa, mutane irin su Ibn Hazm, duk za mu zo makaranta ra'ayoyukansu da yadda suka shahara suka yi ƙoƙarin nuna cewa ruwayoyin da suka fito na Ali alaihi salam ba ruwayoyi ba ne na kirki.
No.
A cikin littafin Minhajus Sunna da muke ci gaba da karantawa na Ibn Taymiyya, wannan a mujalladi na 8, kamar yadda na yi magana ta hakikin Dr.
No.
Rashad Salim, a mujalladi na 8 inda yake magana a shafi na 20 234, yake cewa wala hadha kanat khilafatu Uthman hadiyatan mahdiyatan sakina.
Na'am. Na'am.
Ya ku al'umma ku sani, Ibn Taymiyyah yake so gaya mutane shine cewa wannan gwamnati ta Uthman da kuka ji ana gaya muku cewa gwamnati ce wadda ta yi fasadi, ta zo da abubuwa na cin zalin ɗin al'umma, to ba wai Gaskiya ba ne wannan.
Na'am. Mhm.
Wato abin da yake so nuna cewa gwamnatin Uthman gwamnati ce wadda take shiryayya kuma mai shiryawa, sannan al'umma sun natsu da ayyukan wannan gwamnati.
Mhm. Na'am. Mm.
Kenan al'umma sun natsu da ita, suka je suka kashe ta, suka kashe shi, suka kashe shugaban gwamnatin ya Ibn Taymiyyah.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Ya ce wal ummatu fiha muttafiqa.
Mhm.
Al'umma da suka yi rayuwa da wannan gwamnatin ta Uthman, to al'umma ne wanda suka yi ittifaki akan inganci da sahihanci na wannan gwamnatin.
Mm. Mm. Da Na'am.
Duk da kuwa wannan gwamnatin ba ta daɗe ba ne tana limfashi, gwamnati wadda bata daɗe ba a iyakar shekarunta, amma me ta aikata?
Mm. Mm.
Ya ce wa kanat sitta sinina la yunkiru nasa alaiha shay,
Mm. Masha Allah.
thumma ankaru ashiya fi sittil baqiya.
Mhm.
Ibn Taymiya yake cewa to waɗannan al'umma fa sun yadda da wannan gwamnatin, sun natsu, shi ya sanya ma ba su iya inkarin komi daga cikin wannan gwamnatin ba.
Mm. Mm. Na'am.
Wato duk abin da aka yi ya yi musu,
Mm. Na'am. Ya musu daɗi.
ya musu daɗi. Wato ɗaya daga cikin ƙarya da wannan mutumin ya shahara da ita, Ibn Taymiya kenan.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Gaskiya ne.
Masu kallon mu, masu bibiyan mu, a bayan mun karanta yadda wannan bawan Allah wanda ake ce ma Alayili, Alama Alayili, wanda ya kawo a cikin littafin na Al-Imam Hussein alaihi salam, ya ka kawo yadda waɗannan gwamnatocin suka yi suna ƙaurin suna wurin sata dukiya al'ummar da yadda Amirul Mumini Ali alaihi salam, za mu ƙara maimaita huɗu bai ba matsala ba ne.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Na'am.
Yake cewa mutane ba su ba wani abin da suka inkari a cikin gwamnatin khalifa na uku Uthman.
Mhm.
Ya ce amma mutane sun yi inkari shekaru 6 na bayan Usman, gwamnatin da ta biyo bayan Usman,
Mhm. Mm. Wato shekara shidan farkon gwamnatin ba su ce amma ta biyu shekara eh.
ba su inkari ba. Yawa yawa, amma shida ta biyu, shida ta biyu, ka gane ko, ya kassama gwamnatin Usman.
Mm. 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 Mm.
Shiddan farko mutane sun yarda da ita, amma shidda ta biyu mutane sun yi inkarinta.
Mm. Na'am. Mm. Mhm.
Amma duk da haka mutane su sani, duk da wancan fasadin da aka aikata a lokacin gwamnatin Uthman, ya ce wahiya duna ma an karuhu ala aliyin min hina tawalla
Mm. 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 Na'am. Mhm. Na'am.
والذين خرجوا على عثمان طائفة من أوباش الناس، من أوباش الناس.
Mm. Mhm.
Yace ku sani ya ku al'umma, duk da inkarin da waɗannan mutanen aka samu suka yi tawaye ba su yadda ba a lokacin Uthman a shekara 6 ta biyu, to ku sani su fa kawai abin da ya dami mutane, matsalan mutane shine sata dukiyar mutane da ake yi shine kawai, amma mulki da tsari ya musu.
Mm. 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 A shekara shida shi ta ƙarshe. Mm. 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 Mhm.
Saɓanin waɗanda suka fito suka yi inkarin gwamnatin Ali lokacin da ya isa zuwa ga khilafanci,
Mm. Na'am. Mhm.
akwai wasu gungun mutane da suka fito ba su yarda da gwamnatin Uthman ba.
Mm.
To waɗannan ku sani ba mutanen arziki ba ne.
Mhm.
Ya ce waɗannan mutanen da suka yi tawaye ma gwamnatin Uthman, ya ce min aubashin nas, daga cikin zanna gari banza ne, 'yan iskan gari ne kawai, a ta'abiri na Ibn Taymiyyah.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Tashin hankali.
A nan ya zagi sahabbai, saboda akwai sahabban manzon Allah wanda suka yi musharaka a wannan,
Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske.
amma ya kira su da zanna gari banza, ya kira su da 'yan iskan gari,
Mm. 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 Kaga idan wani yana neman inda Ibn Taymiyyah ya zagi sahabbai, to ga wani guri.
ya kira su da wawaye, ga wani wuri.
Ƙwarai.
Wurin ƙoƙarin, kamar yadda dama malamai suke magana suna cewa hatta su Ibn Hajar suke cewa wurin ƙoƙarin gabar shi da Allama Hilli da gabar shi da Ali, sai ya kasance hatta manzon Allah ma yana taɓa.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
To nan wurin ƙoƙarin ya gaba shi da Allama Hilli, ga sahabban ma su ma yana taɓawa, saboda gabar shi da Ali ya nuna cewa mutanen da suka fita daga gwamnatin Uthman ba mutanen arziki ba ne, amma waɗanda suka goyi baya aka yi ma Ali tawaye waɗannan tsarkakakki ne, mutanen kirki ne.
Mm. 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 Su mutanen kirki ne. Masha Allah. Mm. Kai.
Wani abu da ban mamaki yake.
Mm.
Shi yasa tarihin nan na addinin musulunci, ma damar ba mu tsaya muka karance shi muka fahimce shi ba, to abu ne fa wanda yake da matsala.
Mm. Mm. Gaskiya.
Sai ce wa amma Aliyun Fakathirun min as-sabiqina al-awwalina lam yattabi'uhu wa lam yubayi'uhu. Wa kasirun min as-sahabati wat-tabi'ina qataluhu. To da haka ku sani, shi wancan ba kawo su wane ne suka fita daga gwamnatin Usman ba. Sai dai aka kira su da zannagari banza, wawaye.
Banza, eh.
Amma ku sani, waɗanda suka yi ma Ali tawaye wasu mutane ne ma'abota addini.
Na'am.
Manya-manya, kai sahabban manzan Allah ne ma. Babu da yawan su daga cikin waɗannan sahabban manzan Allah ba su goyi bayan Ali alaihi salam ba. Ba su yi mashi mubaya'a ba, banda goyon bayan shi da ba su yi ba, kuma ba su yi mashi mubaya'a ba.
Na'am.
Amma idan muka koma ga abin da muka karanta na cikin wancan littafi Anwarul Bahira, ya ce nawa badarai, sahabbai wanda suka halarci Badar na manzan Allah, da wanda suka halarci Uhud, da wanda suka yi kaza, da wanda suka yi kaza, kusan mutum 700 daga cikin sahabban manzan Allah suna bayan Imam Ali alaihi salam.
Na'am. Kwarai da gaske. Suna bayan Imam Ali. Kwarai da gaske.
Amma wannan karan Umayyawan ga abin da yake faɗi. Cewa mi? Cewa da yawan sahabban manzan Allah ba su tayi ba, bai su yi ma Ali ba
Saboda haka yanzu wannan
Gwamnatin Ali.
Wannan sahabban da kuka faɗa.
Wannan sahabban.
Eh, wato shi a wajen Ibn Taymiyya su ne waɗancan da ya kira su da waccan kalma.
Waɗancan ne da ya kira da wancan kalma. Abin da yake nuna, abin da dole mu yi hankali zai fahimci haka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda ga malaman sunna sun tabbatar mana cewa sahabban manzon Allah wanda suka halarci Badar da Uhudu sama da 700 da wani abu suna tare da Ali.
Gaskiya ne.
Amma ga wani mutum ya fito ya ce da yawan waɗannan sahabban ba su kasance tare da Ali ba.
Masha Allah.
Kai ba ma sahabbai ba. Ya ce wa kathirun minas sahabati wa tabi'ina qataluhu. Banda sahabban ma, tabi'ai ma, 'ya'yan sahabban da wanda suka biyo suka anshi musulunci bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su ma sun kasance cikin wanda suka yaƙi Ali. Wato yana son ya nuna muku irin yadda mutane ba su yadda da tafiya Ali ba. Kai ka ce da yake Ibn Taymiyya baya da hankali, baya da tunani, ya ɗauka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yayi magana a cikin wancan hadisin ya ce dole kuma yaƙin da zaka yi sai mutane sun goyi bayan ka. Ya manta da hadisin.
Shi ne kake akan gaskiya.
Yawwa, in mutane na bayan ka ya Ali, to kana bisa gaskiya. Amma ma damar mutane suka kware maka baya, ba ka bisa gaskiya. Wato mi'iyari a wurin Ibn Taymiyya, ma'auni a wurin Ibn Taymiyya na tabbatar cewa Imam Ali a bisa gaskiya yake shine mutane suka kasance tare da shi.
A wurin shi yawa.
Amma ma damar waɗannan mutane suka kware mishi baya, to Ali baya da gaskiya. Sannan kuma idan ya kafa gwamnati, sunan gwamnatin shi ta ƙwace, ba ta da shari'iyya ta addinin musulunci.
Watakila an tambaye shi yaƙin ma'aiki na Badar, su 300 da kaɗan, ga kuma mushrikai 1000 da wani abu, wala Allah sai ce mushrikai ne akan gaskiya.
To ai su Ibn Taymiyya ba sun yi imani da hakikanin abin da manzon Allah ya zo da shi ba. Ibn Taymiyya mutum ne wanda yake kare turba ta Banu Umayya, kamar yadda Banu Umayya ba su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Ibn Taymiyya ma haka yake, a bisa wannan turba yake.
An fake ne da addini kawai.
Ya fake da addini, yana masu aiki.
To Allah kyauta.
Ya ci gaba da cewa wa Uthman fi khilafatihi futihatil amsar wa qutilat kuffar. Wato da yake ma'auni wurin bawahabiyar mutum da Banu Umayya, in ba an kashe ba, kisa Shine aka yi addini.
Shine aka yi addini.
Yake cewa mi a lokacin khilafanci na Uthman, Usman ya yi futuhat, ya bubbuɗe garuruwa, ya ci garuruwa da yaƙi, kuma ya kashe kafirai.
Na'am.
Idan da za mu tambayi Ibn Taymiyya, wa ya sa khalifa na uku wannan yaƙin?
Ba amsa.
Jika ya yi futuhat, wa ya sa shi? Daga khalifa na farko da na biyu da na uku, wa ya sa su su je su yi? A bisa Manzan Allah ya ce su yi.
Manzan Allah ne ya ce a je a yi fito.
Da suka tambayi manzan Allah za su yi, manzan Allah ya ce ba su ciki wanda za su yi, ba su za su yi ba, Ali ne zai yi.
Waye kai su su yi? To ka gaya mai me ya kima wannan futuhat ɗin tasu? Ko da sun yi, a bisa wani ma'auni?
Wani ma'auni na dalilin addini.
A bisa Daga wa suka anshi izini su je su yi wannan aikin?
Gaskiya ne.
Wato shi Ali ya ƙi musharaka a yaƙoƙinsu na rashin kan gado, sannan kuma ya ƙi goya musu baya. Sannan shi lokacin da al'amarin ya dawo wurin shi, ba yaƙi ne gaban shi ba, tarbiyyar mutane.
Su kansu musulman.
Su kansu musulmin. Su kansu musulmin, saboda ba su da tarbiyya.
An samu matsaloli da yawa sun shigo cikin addini.
Akwai matsaloli da yawa, wasu sun shigo cikin addinin, wasu sun shigo da addinan gargajiya.
Sun shigo da shi cikin addini.
Sun shigo da khurafat na rashin gasu nan kala kala. Ali yana buƙatar a matsayin shi na khalifan manzon Allah, a matsayin shi na imami shiryayye, ya shiryar da waɗannan al'umma ɗin.
Ƙwarai kuwa. Wanda kuma manzon Allah dama ya ce mai zai yi wannan aiki.
Don haka babu buƙatar yaƙi. Shi ya sami da ya zo, duka gwamnoni na Usman ce ba su cancanta ba, su koma gefe, ba su cancanci su jagoranci al'umma ba, ba su da wannan haƙƙin saboda ba san komi ba. Imam Ali ya tura nashi gwamnonin, almajiran shi. Ko ba ka ba? To amma mi sai ya ce a lokacin Uthman ya yi futuhat, sannan kuma ya yaƙi kafirai. Wa Aliyun fi khilafatihi lam yuqtal kafir walam tuftah Madina. Amma lokacin Ali bai yaƙi kafiri ko ƙwara guda bale kashe shi. Sannan babu Madina ko ƙwara guda da ya je kai mu hari ya kwaso kuɗin mutane su zo su cinye.
Gaskiya ne.
Bai yi ba. Ibn Taymiyya shine a nan yake tuhuma Ali alaihi salam da bai waɗannan abubuwan ba. Saboda ma'aunin bawahabe, ba umawiye, ba salafi shine cewa idan ba a je aka kashe mutane ba a duniya, to kwata-kwata addinin musulunci bai yi ba. Ta haka a wannan zamanin za su je makaranta su jarama makaranta, su sace 'yan mata sama da 500, 3,000, dubu nawa, su je su ta fasikancin su da su.
Duk dai wannan aƙida.
Duk dai wannan aƙida. A Siriya, diran ma Siriya kawai da suka dira, mace 35,000 suka yi mu ciki.
Allah.
Bambancin wannan da lokacin sojojin Yazidi ne bambanci da suka shiga Madina?
Duk dai aƙidar dai iri ɗaya ce.
35,000.
Kamar irin sojojin Yazidu suka yi wa Madina.
'Ya'yan shaggu, 'ya'yan Wahabiyawa su ne za su duro cikin duniyar nan. 35,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta'addancin da suka yi a Siriya, wannan 'yan mata, tsakanin 'yan mata na mata da suka yi mace kunna, idan sun haifi kila wasu ta haifi biyu, wani ta haifi uku ma.
Ƙwarai kuwa.
Dukkan waɗannan bala'i ne za su kawo cikin duniyar nan.
Inna lillahi.
35,000. Mafi yawansu sun fito daga abin nan Tunisia, wasu daga Saudiya, wasu daga ina ne, wasu daga ina ne, banda matan ƙasar da suka yi. Duk inda suka je za su yi hari, suka yi su yi fyaɗe. Kuma wannan mutanen su ne masu addinin musulunci.
Irin da yadda su Yazidu suka yi a Madina.
Nafsin abin da Yazidu ya yi a Madina. Shi yasa turbar tafe take, hanyar tafe take. Idan ka tsaya bisa Ali yanzu yanzu nan, malami komin sannancin shi ya fito ya faɗi darajojin Ali, zaka ji an ce dan shi'a ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma inda zai zo ya kaskantar da yan shi'a, ya kaza ya kaza, zaka ji an ce wancan ahli sunna ne.
Gaskiya ne.
Saboda wannan shine
Inda zai zo ya kisa, shikenan ahlus sunna.
In ji Ibn Taymiyyah.
To Allah kyauta. To insha Allah.
Tarihi yana da muhimmanci mutane su fahimci menene muke so mu magana akan tarihi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am, insha Allah bari to mu dan huta kaɗan sai mu dawo. Yan uwa masu kallon mu, za mu dan je hutu kaɗan mu dawo. In muka dawo za mu zo mu ɗora daga inda muka ci gaba insha Allah.
Ahlul baitin manzan Allah san ku nake alayi.
Malam